KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah, ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jaddawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Gwamna tsarin da kake yi ba mu ran masa ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana. Kamar yadda kuke gani, Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya kaddara mun samu karɓar bakuntar wato Kwamar Abubakar Attahiru, wanda ɗan gwagwarmaya ne kuma a masani akan abin da ya shafi harkar siyasar jihar Kebbi da kuma kewayen ta baki ɗaya. A masu kallon mu, kafin mu zurfafa cikin wannan shirin namu, zan haɗa ku da Comrade Abubakar Attahiru domin ku ji wane ne shi wannan bakon namu. Comrade Abubakar Attahiru, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barka ka dai. Kamar yadda ya faɗa, sunana Abubakar Tahiru Ɗakin Gari, kuma ni ɗan jarida ne, a ƙwararren ɗan jarida kuma tsohon sakatare na ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Kebbi.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, Comrade Abubakar Attahiru kenan a taƙaice kamar yadda kuka ji. Wato tsohon ɗan jarida ne, kun ga kenan muna da babban bako a nan Ƙauran Gwandu Online Television. Comrade Abubakar Attahiru, ga ka Ƙauran Gwandu Online Television, inda za mu tattauna da kai musamman akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi a ƙarƙashin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Idan muka yi duba da yanayin yadda siyasar jihar Kebbi take tafiya, siyasa ce wacce an taɓa ko'ina kuma kowa ya amfana da ita. Musamman na san cewa akwai wata ƙungiya wacce ake kira Ƙauran Gwandu Solidarity and Democratic Mobilization Forum, mai wato ƙungiyar 'yan siyasa mai bada goyon baya da yaɗa ci gaba a ƙarƙashin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi. A Comrade Abubakar Attahiru, menene abin da ya baku sha'awa da ya dace ku buɗe ita wannan ƙungiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hawa yau. Kamar yadda ya ce, wata sabuwar ƙungiya ce muke tafe da ita mai suna Ƙauran Gwandu Solidarity and Democratic Mobilization Front. Wannan ƙungiya sabuwa ce, mun ƙirƙiro ta domin a bayyana ma jama'a lungu da saƙo, birni da ƙauye, akan ci gaba da manufofin wannan gwamnati ta mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Saboda kamar yadda kowa ya sani, mai girma gwamna ya yi ayyuka da a zo a gani, ya yi abubuwa waɗanda tun kawo jihar Kebbi ba a taɓa yin su ba. Don haka wannan bawan Allah muka ga ya dace mu a matsayinmu na matasa kuma masu son ci gaban jihar Kebbi, mu ƙirƙiro da ƙungiya wadda za mu taimaka mishi domin mu isar da saƙo ga waɗanda saƙo bai isa gare su ba. Saboda sau da yawa za ka je wasu ƙauyuka inda wani bai ma san abin da ake ciki ba, saboda a bai ganin talabijin kuma bai sauraren rediyo. To amma akwai a sanadiyar haka muka ƙirƙiro wannan ƙungiya domin mu je ko ina, har inda mota ba ta zuwa, Mu faɗa ma mutane dangane da wannan gwamnati da kuma dangane da wannan bawan Allah wanda Allah ya ba mu, jajirtaccen gwamna wanda ya zo domin ya kai jihar Kebbi ga ci gaba wanda ba a ma san ina na za a na ba da yadda gwamnati shi ke tafiya. Sannan wannan ƙungiya tana da shugaba mai suna Ambassador Muhammad Bello Idris, wanda shine state coordinator na wannan ƙungiya. Ni nan da ke magana, ina magana ne a matsayin director na yaɗa labarai na wannan ƙungiya ta Ƙauran Gwandu Solidarity and Democratic Mobilization Front, wadda annan a jihar Kebbi. Sannan kuma abin da nake son mutane su sani cewa wannan ƙungiya ta zaƙulo matasa daga kowane ward, ta zaƙulo matasa daga kowace ƙaramar hukuma, akwai wanda ka wakiltar ta cikin wannan ƙungiya. Kuma ba da daɗewa ba, insha Allahu, wannan ƙungiya za a ƙaddamar da ita, sannan kuma ta ci gaba da ayyuka kamar yadda na zayyana muku, insha Allahu.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, a har wa yau dai muna nan tare da Comrade Abubakar Attahiru.
Comrade Abubakar Attahiru, wane ne ubangidan ita wannan ƙungiyar taku?
Kamar yadda kace, wane ne uban wannan ƙungiya? To, kamar yadda ni zayyana ma da farko, wannan ƙungiya an kafa ta, kuma da aka kafa ta sai da aka zaɓo jajirtaccen mutane masu ilimi, masu kaihin basira, masu ƙoƙarin ganin cewa wannan jiha ta ci gaba. Haka da za mu ɗauki uban ƙungiya wannan ƙungiya shine muka ɗauko Arɗon Kabi, wato Honorable Commissioner na ƙananan hukumomi da masarautu, Alhaji Abubakar Dutsen Mari, wanda ba a nan jihar Kebbi ba, duk Najeriya kowa ya san wa shi. In aka zo ta fannin dattaku, in aka zo ta fannin kwatanta gaskiya, aka zo ta fannin alheri, wannan ba ma sai na faɗi ba, saboda aƙalla ba a kasara ba, ina ganin daga kafa wannan gwamnati zuwa yanzu, mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu kila ya raba mota kila ta yi 5,000. Sannan kuma duk wanda an ka faɗa mai cewa, duk wanda ya ji sunan Abubakar Dutsen Mari ya san wa shi. Kamar ni nan da ke magana, na san Dutsen Mari tun yana local government as cashier har yanzu da Allah ya sa ya zo yana a siyasa. Mutum ne mai alheri sosai, mutum ne wanda bai in dai akan ci gaba ne sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Sannan kuma ina mai tabbata ma, inda a ce duk waɗanda a tare da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu irin zuciyar Abubakar Dutsen Mari gare su, wallahi da yanzu an da ba ma sai an yi kamfe da 2027, saboda mutane ba sai an yi musu magana ba, to ɗaya za su yi su mara ma Dr. Nasir Gwandu ƙuri'a a 2027, saboda kahin lokacin nan babu ƙaramar hukuma, babu gida, babu wanda za a taho a gani bisa hanya a tambaye shi wanda bai samu alherin wannan gwamnati ba. Amma a kasancewar shi mutum ne wanda duk wanda ya san shi ya san shi da alheri, shi yasa mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya ɗauko shi yana tafiya tare da shi. So shi yasa mu kuma mun kaga babu wanda ya cancanta na mu ba wannan uban ƙungiya sai shi, saboda mun tabbata cewa duk abin da wannan ƙungiya ke buƙata, insha Allahu za ta samu ba tare da ta dogara ga wasu can ba. Sannan kuma wannan ƙungiya da kake gani, mu ne muka ƙirƙiro ta da kanmu. Yanzu aka magana gada nika maka, duk abin da muke yi mu ne ke taxing ɗin kanmu mu yi lalurorinmu. Saboda mi? Saboda ɗai mu nuna ma jama'a cewa mu a Fitowa da mun kai mu yaɗa manufofin gwamnatin Ƙauran Gwandu ba wai sai an ba mu ba. Mu muna iya sa zuwan jikinmu, muna iya sa abin da an gare mu domin mu tai mu yaɗa manufofin mai girma gwamna, saboda ya isa na a yaɗa manufofi ne, saboda irin ayyukan alheri da ya yi da kuma alheri da yake yi ma a talakawan jihar Kebbi da kai har da ma masu kuɗin jihar Kebbi. Shi yasa muka ƙirƙiro wannan ƙungiya, saboda iri ne ya kamata a ce matasa sun tashi sun yi tsaye domin ganin cewa ya ci gaba da mulki a 2027 idan Allah ya kai mu, saboda idan muna da shugaba ko kuma gwamna irin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, na tabbata jihar Kebbi sai ta dawo kamar a Ingila ko London, insha Allah.
To, ita wannan ƙungiyar taku, menene ƙudurinta a cikin wannan gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu?
A ƙudurin ta tun farko na haɗa maka. Mu ba mu da wani ƙuduri da ya wuce mu tai mu haɗa ma jama'a talakawa waɗanda a ƙauyuka, waɗanda ba su san menene wannan gwamna ya yi ba, waɗanda ba su san menene wannan gwamnati ta yi ba, waɗanda ba su san irin alheri da alfanu da a cikin wannan gwamnati ba. So a shi yasa muka zauna a kamar yadda kace wane ne uban wannan ƙungiya. To, kamar yadda ni zayyana ma da farko, wannan ƙungiya an kafa ta, kuma da aka kafa ta sai da aka zaɓo jajirtaccen mutane masu ilimi, masu kaihin basira, masu a ƙoƙarin ganin cewa wannan jiha ta ci gaba. Haka da za mu a ɗauki uban ƙungiya wannan ƙungiya shine muka ɗauko Arɗon Kabi, wato honorable commissioner na ƙananan hukumomi da
Kuma daga wanne kira za ka yi zuwa ga matasa, musamman idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe nan da shekara 2 masu zuwa, idan Allah ya kai mu?
A ƙananan hukumomi da masarautu, kila ya raba mota kila ta yi 5,000. Sannan kuma duk wanda an ka faɗa mai cewa, duk wanda ya ji sunan Abubakar Dutsen Mari ya san wa ashi. Kamar ni nan da ke magana, na san Dutsen Mari tun yana local government Faskashiya har yanzu da Allah ya sa ya zo yana a siyasa. Mutum ne mai alheri sosai, mutum ne wanda bai a in dai akan ci gaba ne sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Sannan kuma ina mai tabbata ma, inda a ce duk waɗanda an tare da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu irin zuciyar Abubakar Dutsen Mari gare su, wallahi da yanzu an da ba ma sai an yi kamfe da 2027, saboda mutane ba sai an yi musu magana ba, kowa ɗaya za su yi su mara ma Dr. Nasir Gwandu ƙuri'a a 2027, saboda kahin lokacin nan babu ƙaramar hukuma, babu gida, babu wanda za a taho a gani bisa hanya a tambaye shi wanda bai samu alherin wannan gwamnati ba. Amma a kasancewar a shi mutum ne wanda duk wanda ya san shi ya san shi da alheri, shi yasa mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya ɗauko shi yana tafiya tare da shi. So shi yasa mu kuma mun kaga babu wanda ya cancanta na mu ba wannan uban ƙungiya sai shi, saboda mun tabbata cewa duk abin da wannan ƙungiya ke buƙata, insha Allahu za ta samu ba tare da ta dogara ga
Kamar ita wannan ƙungiyar taku, shin ko akwai wani ƙorafi da take da shi zuwa ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi?
A ƙananan hukumomi da masarautu, kila ya raba mota kila ta yi 5,000. Sannan kuma duk wanda an ka faɗa mai cewa, duk wanda ya ji sunan Abubakar Dutsen Mari ya san wa ashi. Kamar ni nan da ke magana, na san Dutsen Mari tun yana local government Faskashiya har yanzu da Allah ya sa ya zo yana a siyasa. Mutum ne mai alheri sosai, mutum ne wanda bai a in dai akan ci gaba ne sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Sannan kuma ina mai tabbata ma, inda a ce duk waɗanda an tare da mai girma Gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu irin zuciyar Abubakar Dutsen Mari gare su, wallahi da yanzu an da ba ma sai an yi kamfe da 2027, saboda mutane ba sai an yi musu magana ba, towa ɗaya za su yi su mara ma Dr. Nasir Gwandu ƙuri'a a 2027, saboda kahin lokacin nan babu ƙaramar hukuma, babu gida, babu wanda za a taho a gani bisa hanya a tambaye shi wanda bai samu alherin wannan gwamnati ba. Amma a kasancewar a shi mutum ne wanda duk wanda ya san shi ya san shi da alheri, shi yasa mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya ɗauko shi yana tahiya tare da shi. So shi yasa mu kuma mun kaga babu wanda ya cancanta na mu ba wannan uban ƙungiya sai shi, saboda mun tabbata cewa duk abin da wannan ƙungiya ke buƙata, insha Allahu za ta samu ba tare da ta dogara ga wasu can ba. Sannan kuma wannan ƙungiya da kake gani, mu ne muka ƙirƙiro ta da kanmu. Yanzu aka magana gada nika maka, duk abin da muke yi mu ne ke taxing ɗin kanmu mu yi lalurorinmu. Saboda ni, saboda ɗai mu nuna ma jama'a cewa mu a fitowa da mun kai mu yaɗa manufofin gwamnatin Ƙauran Gwandu, ba wai sai an ba mu ba. Mu muna iya sa zuwan jikinmu, muna iya sa abin da an gare mu domin mu tai mu yaɗa manufofin mai girma gwamna, saboda ya isa na a yaɗa manufofi ne, saboda irin ayyukan alheri da ya yi da kuma alheri da yake yi ma a talakawan jihar Kebbi da kai har da ma masu kuɗin jihar Kebbi.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Comrade Abubakar Attahiru, wanda ya yi mana sharhi kuma ya mana fashin baki musamman akan abin da ya shafi siyasar mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnan daular Usmaniya. A madadin ni Bello Idanja da na shirya na gabatar, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadar al'amura ya sake zagayewa da mu. Masu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.